To, assalamu alaikum warahmatullah. Kai tsaye za mu je ga yadda ake haɗa wannan banner da muka fidda samfuri. Na farko za mu fidda Pixel Lab na kan wayar mu domin gudanar da wannan aikin. Bayan buɗe shi, zai buƙaci da mu dawo da tsohon aiki da muka yi, za mu taɓa cancel wanda ba mu da buƙatar yin sa. Abu na farko da za mu yi shine za mu canza size da muke so mu yi aiki da shi. To, wajen canza size na background za mu zo daga nan za mu taɓa wannan dash guda uku wanda zai ba mu option kamar yadda muke gani. A nan akwai image size, za mu yi selecting image size. Daga nan wajen akwai width, akwai height. To, za mu zo wajen width, za mu yi deleting na dukkan wannan, za mu sa 0, I mean 901 kamar yadda yake, za mu taɓa OK. Wannan shine zai canza mana fasalin wato background ɗin gaba ɗaya, za mu ga yayi tsayi. So abin da za mu yi next kuma shine za mu taɓa wannan abu wanda zai ba mu option da za mu yi selecting na background kamar yadda muke gani a nan wajen. So daga nan akwai background, za mu taɓa color, wato za mu taɓa wannan color, mun taɓa shi ne zai kawo mu nan wajen. Daga nan akwai color, akwai gradient a nan wajen. So abin da za mu yi shine a nan akwai kalar da na aiki da ita wajen gudanar da wannan poster ko banner ko sticker. To, abin da za mu yi, zan ɗauke ta. Kasancewan ku ba lallai ne ku gano actual sunanta ba. So domin gano actual sunanta ko kuma number da za ku yi aiki da ita ta baku exactly irin wannan kalan, za ku taɓa wannan plus ɗin wanda in kun taɓa, daga nan akwai pencil, za ku taɓa shi wanda za ku ga suna ya bayyana a kai. Za ku goge dukkan abin da yake a wajen, ku rubuta wannan C8BEC7. So bayan kun gama rubuta sai ku taɓa OK, sai kun ƙara taɓa OK, wanda shine za ku ga ya canza muku kalar ta dawo da same irin wannan. So abin da za mu yi na farko sai mu yi deleting na wannan rubutun kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan goge wannan ta hanyar taɓa A da kuma taɓa delete. Yanzu abin da za mu yi na gaba shine zan yi importing na hoto ta hanyar taɓa wannan abun. Daga nan akwai import, zan taɓa import wanda zai bani dama na ga gallery na kan waya na. So daga nan zan yi selecting gallery wanda zan samu dama da zan ɗauko wannan hoton da nake so na yi banner da shi ko sticker da shi kamar yadda muke gani a nan wajen. So ga wannan hoton shine wanda muka yi aiki da shi. So bayan na yi selecting hoton, daga nan zan taɓa OK wanda zai bayyana kamar yadda muke gani a nan. Daga nan zan ƙara girman hoton zuwa haka. So bayan na ƙara girman sa zan bar shi kamar yadda yake a nan wajen. Daga nan zan yi selecting shapes kamar yadda muke gani. Bayan na yi selecting shapes zan yi dragging ɗin shi zuwa nan kamar yadda muke gani a nan. Zan yi expanding ɗin shi har zuwa ƙarshe. So da abun da zan yi daga nan, zan yi selecting kalar da nake so wannan shapes ɗin ya kasance na da shi. Zan sa masa ja kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan ƙasa kaɗan da ita. Zan ƙara girman wannan hoton ta hanyar taɓa relative size a nan wajen. So zan yi expanding ɗin shi kamar zuwa 85 kamar yadda yake a nan. So bayan mun kammala da wannan, zan zo daga nan duk zan sa wa'annan abubuwan kwaɗo kada in taɓa su bisa kuskure su goce. So bayan mun kammala da wannan issue ɗin, daga nan wannan shapes ɗin zan ƙara yin ƙasa da shi kaɗan saboda akwai wani suna da nake so in rubuta. So zan taɓa shapes ɗin kamar yadda muke gani. Daga nan zan zo akwai position, zan taɓa position, zan yi ƙasa. So zan bar shi iya haka. So bayan na kammala zan zo in taɓa A ko kuma A. To ina iya amfani da text, ina iya amfani da shape. So bari ne kawai na aiki da shape. Zan taɓa wannan, zan taɓa shapes kamar yadda yake a nan wajen. Bayan shapes ya fito zan matse shi kamar yadda muke gani a nan wajen haka. So ya danganta, ina iya barin sa haka sai na expanding ɗinsa. Daga nan wajen zan zo ni zan duba color kamar yadda yake a nan wajen. Zan yi selecting color guda ɗaya, zan sa ash color. Barin duba ash color sai na selecting ɗinta a hankali, ash color. So wannan ta ɗan yi, barin sa yawa. So wannan ta yi daidai da nake so. So bayan na kammala da wannan zan bar shi haka. Zan zo daga nan zan ƙara taɓa wannan abun, zan samar kwaɗo. So abin da zan yi a nan, zan yi rubutu, an sa honorable. So bari mu goge, aka ce dot. So bayan kammala sai mu taɓa OK, za mu yi dragging na wannan rubutun mu dawo da shi nan wajen. Zan zo daga nan zan yi selecting color kamar yadda yake a nan wajen. Zan yi selecting white kamar yadda muke gani. Bayan na yi selecting white zan duba AB wato font daga nan wajen. Ok, I mean sorry, zan taɓa A, sorry, zan taɓa B ga ta nan, zan mai da abun bold wanda za mu ga rubutun ya ɗan yi kauri. So zan daidaita shi. Da zan zo daga nan zan duba relative size, zan taɓa shi, zan sa shi tsakiya. Zan ɗan yi ƙasa kaɗan da shi ya zama cewa ya yi daidai da yadda nake son shi. So ina iya barin sa haka. So bayan na kammala da wannan, daga cikin nan akwai rubutu wanda aka rubuta youth ko. So za mu goge wannan, za mu rubuta so aka ce wannan youth. Zan yi expanding na wannan rubutun, sa shi ya girma sosai, bari ina barin shi haka. Daga nan zan zo zan yi amfani da wani font Zan ba da link ɗin shi a wajen description da comment na wannan rubutun, kuna iya dubawa. So wannan rubutun bari in dubo shi, gashi nan space. So bayan na yi selecting ɗinsa, zan zo daga nan zan sa mashi kalan, zan sa mashi gradient daga nan wajen. Gradient normal, in ka shiga color gradient zaka ga wannan kalan gata a nan wajen. So bayan ka enable ɗinta, zaka zo daga nan wajen, za mu yi enable na, wato za mu yi enable na shadow, ko za mu yi enable na shadow kamar yadda muke gani a nan. So daga nan zan mai da wannan radius ya dawo 5. So wannan zan zo ni up x, zan mai da shi ya dawo 5. Wannan ma zan mai da shi minus 5. So bayan na kammala da wannan, zan bar shi haka. A ƙasan nan ready, use for ready to change. So za mu rubuta use for ready to change, sorry. Bayan mun kammala, za mu taɓa OK, za mu yi dragging na wannan rubutun da muka rubuta, za mu kawo shi ƙasan nan wajen. Bari in daidaita wannan. So wannan ma za mu zo mu daga nan za mu sa, muna iya sa exactly wannan rubutun. So za mu taɓa AB, mun yi aiki da shi, gashi a nan wajen, na taɓa shi, na sa shi a nan wajen. So shi ma zan yi enable, zan sa mashi color wannan the same wannan gradient da na sa wannan rubutun, ko kuma ina iya sa, duk da ya danganta, ina iya barin shi haka a matsayin wannan kala na background ɗin, ina kuma iya sa wannan. So wanda zai fi fitowa mukan iya barin sa haka. So zan bar shi a haka. So bayan mun kammala, daga nan akwai rubutu da aka rubuta 2023 ko, so za mu rubuta 2023, sorry. So za mu yi amfani da size mu ƙara girman wannan 2023 ɗin kamar yadda muke gani a nan. So zan zo daga nan za mu duba AB font. So wannan akwai rubututtuka, sorry, akwai font wanda za mu maka aiki da shi. So bari in lalumo shi. So wannan rubutun zan zo daga nan, shi ma zan ba mu link ɗinsa. Wannan font ɗin gashi a nan wajen, zan ba da link ɗin shi, za mu ɗauko shi, za mu iya ɗauko shi ta hanyar bin link ɗin da za mu bayar. So bayan mun gama daidaita shi daga nan, still muna barin shi haka, sai mu zo mu rubuta insha Allah. So bayan mun kammala, muna taɓa OK, dawo da wannan ƙasa. Shi ma za mu zo daga nan AB font, za mu mai da rubutun ya dawo, mai da shi mini font kamar yadda yake a nan, za mu taɓa OK. So wannan rubutun za mu mai da shi exactly kalan wannan use ɗin. So za mu zo daga nan za mu yi enable, za mu kunna gradient kamar yadda muke gani. So rubutun zai ɓace. Abin da za mu yi kawai, za mu sa mushi, ok, sorry, na sa exactly kalan wannan. Za mu zo daga nan mun taɓa gradient, za mu duba a natse, ga kalan a nan wajen. So wannan muna iya barin sa haka. To amma dai bari mu sa wannan ɗin, sai mu sa ma shadow. Bayan mun kammala mun sa wannan color na background ɗin, za mu zo daga nan za mu yi enable na shadow. Wannan mun.